Za a ɗauka ko da wannan za a
Mike. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد
Sallallahu alaihi wasallam.
وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Kamar da na alkawarta jiya cewa akwai tambaya kwananniya muhimmiya kuma
Na'am.
wacce ɗan uwa yake tambaya game da faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi yudabbiru lamra ma min shafi'in, har zuwa ƙarshe. To wannan aya akwai waɗanda suka yi zamiya wajen fahimtar ma'anar Alƙur'ani da ba'alin sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda suke mummunar fassara ga wannan aya, suke ganin cewa hujja ce akan cewa Allah yana sama, kuma a irin fahimtarsu yana sama kuma yana harɗe akan al'arshi. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira.
Na'am.
Suna daɗa haɗuwa da ba'alin hadisai waɗanda ba su inganta ba, da kuma waɗanda sun ingantan kuma suka sake ba su wata fassarar ta baibai, kamar hadisin da aka fi saninsa da hadithul jariya, aina Allahu, Allahu fi sama'i. Wannan aya ba ita kaɗai ta zo a cikin Alƙur'ani ba, akwai ire-irenta, kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa. Wannan da na jawo a cikin Suratu Hudin take, amma akwai irinta al'arafu inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara, har zuwa ƙarshe. Ga wata makamance ta ita ma a suratu wacce na jawo ɗazu, ita ce ta Suratu Yunusa ɗin. Akwai wata a Suratu Hudin: wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Aya ta 7, Suratu Hudin. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-arshi wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musammi, har zuwa ƙarshe. Ar-Ra'd, aya ta 2. Suratu Taha: Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawi, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thari. Aya 5 da aya 6. A Furqan kuma aya ta 58 da 59. Matafakanta 59 ɗin. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawi 'ala al-arshi ar-rahman fas'al bihi khabira. Ga Suratul Sajda, nan ma Allah yana faɗa aya ta 4: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawi 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tadhakkarun. A Hadid kuma aya ta 4: huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawi 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i, har zuwa ƙarshe. To, wannan aya da ire-irenta inda Allah yake ambatan al'arshi, yake ambatan kuma istawa alal arshi ko alal arshi istawa. To, da fari menene al'arshi? Mecece sama? Kuma wannan bayani ba zai cika ba sai mun haɗo da kursi. Menene kursi? Waɗannan abubuwa guda uku, al'arshi, kursi, sammai, masarautu ne na Ubangiji tabaraka ta'ala. Masarautar sama ko sammai wanda Allah yake faɗa ya yi su har riɓi bakwai, ita ce mafi ƙanƙanta a cikin masarautun. Wacce take gaba da ita, ita ce masarautar kursiyu, kamar da aya ta tabbatar da haka: wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. A hadisi ingantacce, Sayyidina Rasulullah yake bayanin yaya wannan yalwata wacce kursi wa sammai da ƙasai. Ma'aikin Allah yana cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai gaba ɗayansu a cikin kursiyu ba su wuce kamar miƙidarin zobe ba da aka jefar da shi cikin jeji. Irin yadda zobe ƙwaya ɗaya zai ɓace a cikin jeji, to haka da sammai da ƙasai gaba ɗaya suka ɓace a cikin kursiyu. Shi kuma al'arshi, Sayyidina Rasulullah yake faɗa, shi ma bai gushi, bai kasance ba a cikin kursiyu shi kuma sai face kamar zoben shi ma da aka jefar da shi a cikin jeji. Irin yadda zobe zai ɓace a cikin jeji, to haka kursiyu zai ɓace a cikin al'arshi. Me ake nufi da istawa alal arshi ko alal arshi istawa? Su a wajen 'yan bid'a, wato thummastawa alal arshi ko alal arshi stawai, wato wai zama ake nufi, Allah ya zauna ko ya ɗare akan al'arshi. To, na farko dai tukuna ga bayanin da manzon Allah, menene al'arshin, ya al'arshin yake? Masarauta ce, masarauta ce mafi girma daga masarautar kursiyu. Ita kuma masarautar kursiyu ita ce mafi girma daga masarautar sammai da ƙasai. To idan ka ce Allah ya harɗe akan al'arshi, me kake nufi? Yaye kenan a cikin wannan masarautar? Shi al'arshi ba kujera ce kamar da kake wahami ba a jahilcinka, kujera ce da aka girka wa Allah a cikin sama. A samman gaba ɗaya bakwai da ƙasan bakwai gaba ɗayansu a ɓace suke a cikin kursiyu. Shi kuma kursiyun a ɓace yake a cikin al'arshi. To da haka idan ka ce ya hau kan al'arshi ya harɗe, me kake nufi? Wannan masarautar gaba ɗaya ta ce ya haye ta? Ya harɗe a kan masarautar? Kuma sannan ka ce yana sama. Maganar sama daban, maganar al'arshi daban. Idan yana cikin sama, to bayan da za a zama a harɗe akan al'arshi. In yana harɗe a sanda aka shiga kursiyu, an mamance da sammai ai. Zobe suke a cikin kursiyu kamar zobe a cikin jeji. Tafiyar tuni ta tsallake arshi. Wannan jahilci ne kan jahilci, hauka ne kan hauka.
Allah ya biya buƙata.
To mu waiwayo mu komo kan sama. To idan Allah ya ambaci sama a Alƙur'ani, me Allah yake nufi ne? Ba ma'ana guda lafazin sama yake da shi Alƙur'ani ba. Akwai inda in Allah ambaci sama, abin da yake nufi da in ya ce sama'u, abin da yake nufi da sama'u wato jihar burbushi. Jihika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan, daga kai kana kallon Samanka. To me yake nufi? Sai duniya Allah yake nufi a nan da Allah ya ce wala qad zayyana as-samaa wala qad ja'alna fis sama'i burujan. Akwai sanda Allah zai ambaci sama'a ya zama ruwan sama shi Allah ke nufi. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midrara. To a nan yursilis samaa, abin da Allah yake nufi da sama'u a nan al-mataru, wato yursilul matara alaikum midrara. Akwai lokacin da in Allah ya ambaci sama'u, wato samman bakwai gaba ɗayansu da al'alamul ulwi gaba ɗaya shi Allah yake nufi, kamar inda Allah yake cewa huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawi ila samai fasawwihunna sab'a samawat. To kaga nan sama'u da Allah ya ce thumma stawi ila sama'i, wato samman bakwai gaba ɗaya Allah ke nufi da dalilin fasawwihunna sab'a samawat. Akwai inda in Allah ya ambaci lafazin sama'u, abin da yake nufi kaunin, sararin kaunin gaba ɗaya, tun daga al'arshin zuwa kursiyin zuwa saman zuwa ƙasan zuwa tsara, gaba ɗayan kaunin Allah yake nufi. Kamar inda Allah yake cewa was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. Anan kaunu gaba ɗaya Allah ke nufi, tun da kan al'arshi zuwa kan kursiyu zuwa kan sammai, ƙasai, tsara da abin da yake ƙarƙashin tsara ɗin, gaba ɗayan masarautar tasa yake nufi da sama'u ana. Wanda wannan ta ƙunshi mu'jiza gawurtacciya ta fannin ilimin science wanda Alƙur'ani yake cike da ita. Wasama'a banainaha bi aidin, ita masarautar tamu da ƙarfi muka gine ta. Mu tara hankali akan wannan lafazi nasa na da ƙarfi muka gine ta. Wa inna lamusi'un, sannan kuma mun ɗauka wa kanmu alƙawarin za mu dinga faɗaɗa masarautar, za mu dinga bunƙasa ta. Ba wannan nake so na taɓo ba, amma in Allah ya rami ya kai mu lokacin da za a yi magana akan wannan ayar, waɗannan tirakun guda biyu su ne abin magana a kai. Wasama a ba ne na ha bi aidin, sannan wa'inna lamusi'u. Haka inda Allah yake cewa yawma naqwi sama'a ka tayyi sijilli lil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ili. To kaga as-sama a nan gaba ɗayan kaunin Allah yake nufi, ba sama kurin ba, tashin alƙiyama ake nufi. Amin. To wai alƙur'ani waye ne a cikin sama? Waye a sama? Aya dai da ake kafa hujja da ita ake cewa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda fa idha hiya tamur am amintum man fis sama'i yan yursila alaikum hasiba. Bisa jahilci ko bisa rashin tadqiqi, wasu na rubtawa cikin kwazazzaban cewa wannan aya tana cewa Allah yana sama ne. Me Allah yake cewa a nan? Ko kusa Allah bai ce Allah yana sama ba. Cewa ya a'amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda, kun amince wanda ko waɗanda suke cikin sama su kisfe ƙasar da ku? To abin tambaya, idan kisfe ƙasa shi ne yasa ake zaton cewa nan da ya ce an yahsiba bikum al-arda aka ɗauka cewa man fis sama Allah ake nufi, to in za a kisfe ƙasar Allah ne da kansa yake kisfewar? Waye mai kisfe ƙasa? Mala'iku. Da haka dan me zaka ce Allah? Ai ba Allah ne mai kisfewar ba da kansa, sawa yake.
Umarni yake bayarwa, amma ainihin waɗanda ake ba umarnin su kisfe ƙasar suwaye? Mala'iku ne. Naka amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda. Zancen wa ake ba? Zancen Allah ake ba, zancen masu kisfe ƙasa ake. Suwaye masu kisfe ƙasa? Mala'iku. Ko kuma amamintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba, ko kun amince waɗanda suke cikin saman sai muku ruwan duwar watsu. Shi ma ruwan duwar watsun shi ne Rabbul Izzati da kansa yake ruwan duwar watsu, shi yake jefe waɗanda zai jefe da duwar watsun. Suwa yake sawa? Mala'iku. Daka da khasfi da irsalul hasba'i dukkaninsu ba aiki ne da Allah yake mubashara da shi ba, sawa yake. Suwa kuma yake sawa? Mala'iku. A ina mala'iku suke? A sama. Shi ne ke ca am amintum man fis sama'i an yahsiba bikum al-arda fa idha hiya tamur. Am amintum man fis sama'i yan yursila alaikum hasiba. Zancen mala'iku ake, ba zancen Allah ba. Amin. Kuma man da ake faɗa a nan ma sam ma'anarta ma ba mufrada ba ce, man ce mai ma'anar jam'i. Wato am amintum man fis sama'i, wato alladina fis sama'i, waɗanda suke cikin sama. Naka fassarar aya ta haƙiƙa an ka tashi am amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-arda, in ka tashi zaka fassarta aya bisa haƙiƙaninta, karka ce yanzu kun amince wanda yake cikin sama, sai ka ce a'a, kun amince waɗanda suke cikin sama. Amamintum man fis sama, ko kun amince waɗanda suke cikin sama, yursila alaikum hasiba, su jefe ku da tsukon kwani duwar watsu. Man ce mai ma'anar man wacce ta zo a kullum ina ba ku misali da wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. To irin wannan man ɗin ce. To abinda Alƙur'ani a kullum yake tabbatarwa, ayoyi ga sunan birjik, zan jawo muku da dama daga cikinsu. Duk wanda yake cikin sama to ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Duk wanda yake cikin sama halitta ce da Allah ya halicce ta. Duk wanda yake cikin sama abu ne da Allah ya mallake shi, mamluki ne a wajen Allah, kuma mai bauta ne ga Allah, kuma makhluki ne wanda Allah tabaraka ta'ala shi ne ya halicce shi. Gaba ɗayan Alƙur'ani abin da Allah ke faɗa kenan. Naka ba Allah ne a cikin sammai ba, bayinsa su ne a cikin samman. Halittu da ya halitta su ne a cikin samman, bayi da suke bauta gare shi su ya dankare samman. Amin. Wa qalu ittakhadha Allahu waladan subhana bal lahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Bal lahu ma fis samawati, me ma'anar lahu? Lahu ma fis samawati wal ardi, abinda duk yake cikin sammai da ƙasai na Allah ne, khalqan wa milkan wa abidan, halitta da mallaka da bauta. Duk wanda yake cikin sammai da ƙasai to Allah shi ya mallake shi, kuma Allah shi ya halicce shi, kuma bauta yake ga Allah. Shi ne ce kullun lahu qanitun, duk wanda yake cikin sama ko ƙasa bauta yake ga Allah. Baqara aya ta 116. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ke cikin samai da ƙasai nasa ne, mallakinsa ne, bayinsa ne, shi ya halicce su. Baƙara aya ta 255. Lillahi ma fi samawati wa ma fi lardi har zuwa ƙarshe. Baƙara aya ta 284. Duk abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Ina zance yana cikin sammai ko yana cikin sama? Ya ce duk abin da ke cikin samman nasa ne, lillahi ma fi samawati. Wannan lillahi la wannan abin da take nufi wato halkan wa milkan wa abida, Duk wanda yake cikin sammai Allah ya halicce shi, kuma Allah ne ya mallake shi, kuma bauta yake ga Allah. Walahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilaihi yurja'un. Duk wanda yake cikin sammai da ƙasai ya miƙa wuya ga Allah, ya jawo zuwa ga Allah, ko ya so ko ya ƙi, a bisa zaɓinsa ko a bisa tilashinsa, kuma zuwa gare shi duk wanda yake cikin sammai da ƙasai zuwa gare shi zai koma. Walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi wa ila Allahi turja'ul umur. Ali Imran 109. Walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ghafurur rahim. Ali Imran 129. Walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Nisa'u 126. Walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi har zuwa ƙarshe, har zuwa aya ta gaba inda yake cewa walillahi ma fi samawati wa ma fi lardi wa kafi billahi wakila. Nisa'u 131, 132. Ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasul bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. A ba fa inna Allaha fis sama'i ba, Fa inna lillahi ma fis samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima.
Wane mutum?
Nisa'u 170. Innama Allahu ilahun wahidun subhanahu an yakuna lahu walad lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafi billahi wakila. Nisa'u 171. Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah. Qul liman ma fis samawati wal ardi, ya ce qul lillah. Lan'amu 112 aya ta 12. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi har zuwa ƙarshe. Yunusu 55. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ardi. Yunusu 66. Huwal ghaniyu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Yunusu 68. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asali. Ra'adu 15. Allahu alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Ibrahim aya ta 2. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi. Duk sujjada suke masa. Can ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha. Anan ya ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi. Da man fis samawati wal ardi, ma fis samawati kuma wal ardi, dukkaninsu yasjudu lillahi. Wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun. Nahlu 49. Walahu ma fis samawati wal ardi. Nahlu 52. In kullu man fis samawati, irin in ɗinmu ta karatun jiya ce ko na shekaran jiya, na ce muku ma ake nufi, ba sharaɗi ake ba, nafi ake. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Babu wani wanda yake cikin sama ko ƙasa face sai ya zo wa Allah yana bawa. Daka ba wanda yake cikin sama wanda ba bawa ne ba. Amin. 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 Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thari. Tahi aya ta 6. Wa lahu man fi samawati wal ardi. Lanbiya'u 19. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nasi. Hajju 18. Ba ka gani ne duk wanda yake cikin sammai ko ƙasai sujjada suke yi ga Allah. Rana ma sujjada take yi gare shi, wata ma sujjada yake, taurarin sujjada suke, duwatsu sujjada suke, bishiya ma sujjada take, dabbobi sujjada suke gashi, da kuma da dama daga mutane.
Shine Aminu Jeshi yake faɗa, haƙiƙa duk halitta, haƙiƙa duk halitta banda aljan da mu bil adama Sun san Allah Allah.
sun san.
Duk halitta ta san Allah in banda mutum da aljan. Mutum da aljan ne sai wasu daga ciki ne suka san Allah, amma ba duk mutum ya san Allah ba, kamar da ba duk aljan ya san Allah ba. Amma su sauran halittu, haƙiƙa duk halitta banda aljan da mu bil adama sun san Allah Allah. Wannan aya ce aka waƙe. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu. Sai ya ce kuma bai ce wan nasu ba, sai ce wa kathirun minan nasi, saboda ba dukkan mutane ne ba. Wa kathirun minan nasi. To, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa inna Allaha lahul ghaniyul Hamidu. Hajji 64. Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yaf'aluna. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ila Allahi al-masir. Nur 41, 42. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi. Nuru 64. Wa lahu man fis samawati wal ardi. Amin. Kullun lahu qanitun. Rum 26. Lillahi ma fis samawati wal ardi inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Luqman 26. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Saba'u ta ɗaya. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal aliyyul azim. Shura ta huɗu. Siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Shura 53. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Najmu 31. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Dukkaninsu mabaratan, duk wanda yake cikin sama mabaraci ne ga Allah. Haka duk wanda yake cikin ƙasa mabarata ne ga Allah. Ar-Rahmanu 29. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Lahu mulku samawati wal ardi. Hadidu 1 zuwa ta 2. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Hashru ta 1. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Wa Hashru 24. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwa al-azizul hakim. Saffu ta 1. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Juma'a ta 1. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Taghabun ta 1. Da haka duk wanda yake cikin sama babu ragin daka, babu wata togaciya, bawa ne na Allah. Da nasin ayoyin Alƙur'ani ga sunan rututu, na jawo muku da dama daga cikinsu. Duk wanda yake cikin sama halitta ce da Allah ne ya halicce shi. Duk wanda yake cikin sama abin mallaka ne wanda Allah shi ne mamallakinsa. Ina zancen kuma ka ce shi ne a ciki?
Ya Allah.
Kai kana cewa shi ne a sama, shi kuma yana cewa a bayinsa ne a ciki. Shi abin da yake cewa halittu ne da ya halicce su, su ne a ciki. Yana cewa a'a, masu bauta masa ne, masu tasbihi ne, masu ƙunuti ne, masu sujjada ne, masu roƙo ne gare shi a cikin sama. Ko ka kana cewa a shi mahalicin shi kansa shi ne a ciki.
Ya Allah.
Kuma bayan baba inda Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa abu biyun nan da suke da'awa, ina ƙalubalantar su kawo a aya ɗaya inda Allah ya faɗa. A kawo aya ƙwaya ɗaya da take cewa Allah yana cikin sama. Aya ƙwaya ɗaya da take cewa Allah yana kan al'arshi, babu ita. Eh? Aya ɗaya babu Alƙur'ani ta ce Allah yana kan al'arshi, babu ita. In akwai mai ita ya jawo na jita. Allah bai ce yana kan al'arshi ba. Abinda Allah ya ce, Ar-Rahmanu alal arshi istawa. Thumma stawa alal arshi. Ya ce yana kan al'arshi kenan? Me ya ce?
Istawa.
Cewa ya yi wani aiki da ya kira shi istiwa'i a kan al'arshi. Daidai yake da a ce yana kan al'arshi?
Zancen sama, aya ƙwaya ɗaya bata ce Allah yana cikin sama, babu ita, babu. In akwai ta mutum ya jawo mu ji. A amintum man fis sama in zaka jawo mana? To ba mu ji Allah ba a cikin nan. Muna so mu ji aya ƙarar da ta ce mana Allah yana cikin sama.
Wa huwa Allah fi samawati.
Fis samawati ai kuma wa fil ardi. Da kan zaka kawo ayar da zaka ce fis samawatin kuma kai mata fassara ta ka tobara ka ɗauka cewa wa huwa Allah fis samawati, to kuma ya ƙaryata ka ce wa fil ardi.
Ilahu.
Babu ayar da zaka jawo ta inda aka ce Allah aka ce fis sama'i ko fis samawati sai ya kawo wa fil ardi.
Daga gurin biyu ne.
Dan haka kenan sai ku sauya aqida, sai ku yi updating ɗinta, sai aqida ta tashi daga Allah yana sama sai ya komo Allah yana sama da ƙasa. Ku tashi daga aqidar Allah yana cikin sama sai ku je Allah yana cikin sama yana cikin ƙasa. Amma dai aya ta ce Allah yana cikin sama babu ita. Akwai aya da za ka yi wahamin ya ce yana cikin sama kuma sai haɗa ya ce kuma yana cikin ƙasa.
Ya warware.
To me ake nufi da huwa Allahu fis samawati wa fil ardi? Ba yana cikin sammai ko yana cikin ƙasa ba, a shine Allah a sammai, shine Allah a ƙasa.
Ba waninsa. Ba waninsa.
Shine Allah a saman, shine Allah a ƙasan. Ba shine Allah a cikin sama shine Allah a cikin ƙasa ba. A shine Allah a saman, shine kuma Allah a ƙasan, shine kuma Allah a ko'ina. Amin, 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 amin. To kuma ma daga cikin waɗanda ma Allah ya sarraha ƙarara suna cikin saman aka ambace su ƙarara da nassin Alƙur'ani, ba mu ji an ambaci ƙarara an ce Allah yana cikin sama, amma abin da muka ji Allah ya ambata waɗanda suke cikin saman ƙarara mala'iku ne. Wa kam min malakin Fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di nan yadana Allah liman yasha'u yardi.
Fis samawati. Haka yake.
Suratul Najm aya ta 26. Kaga nan mala'iku aya ta nasanta karar cewa suna cikin sammai. Wa kam min malakin, akwai da yawa daga mala'iku fis samawati waɗanda suna cikin sammai. Sannan yana faɗa kullau kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula.
Allah gafarta mana.
Ya kawai a cikin saman kenan.
Mala'ika.
Mala'iku da nassin Alƙur'ani, ba Allah ba, mala'iku. Sunna ma ta sake dajiya akan abin da ayat ta faɗa. Hadisi daga Abu Zarrin, sai na Rasulullah yake cewa inni ara ma la tarawna wa asma'u ma la tasma'una, aqtatis sama'u wa hukka laha an ta'itta ma fiha mawdi'u qadri arba'i asabi'a illa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala.
La ilaha illallah.
Manzo Allah yake cewa ina ganin abin da ba kwa gani, ina jin abin da ba kwa ji.
Haka ne. Gaskiya ne. Sadaka Rasulullah.
Ce sama ta yi nishi, ya cancanta gare ta ta yi nishi. Saboda me ta yi wannan nishi? Saboda ya dankare ta da mala'iku. Manzon Allah yake cewa babu gurbin da za ka ajiye yatsa guda huɗu a cikin sammai gaba ɗayansu face akwai mala'ika da ya ɗora goshinsa yana sujjada yana gaida Allah.
La ilaha illallah.
Da ka suwaye a cikin saman kenan?
Mala'iku.
Haka aya ta faɗa, haka hadisi ya faɗa. Amma 'yan bid'a sun ce a shi mahalicin mala'ikun shine a ciki. Amin. To waya matsayin sammai suke ne a wajen Allah? Shi in ya tashi danganta sama zuwa gare shi, ya yake danganta ta zuwa ga kansa? Yana danganta sama ne a matsayin cewa mazauninsa, matabbacinsa, mahallinsa. Me dangantaka tsakanin Allah da sama?
Allah ya gafarta mana. A wajensa.
To mu saurari Ubangijin tabaraka ta'ala.
Dangantakar sammai da ƙasai a wajen Allah ba ta wuce ɗayan uku.
To na.
Akwai inda Allah yake cewa, wato, inna ilahakum ko inna ilahakum lawahid, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. To kaga a nan ya gaya mana danganan sammai zuwa gare shi, wato marbubansa ne. Shi Allah ba sakinu samawati ba ne. Shi Ubangiji tabaraka ta'ala rabbus samawati ne wa man fis samawati wa ma baina samawati din. Shi Allah ubangijin samman ne, ba mai zama ne a cikin sammai ba. Mahaliccin samman ne, ba mai zama samawati ba. A fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusula uli ajnihatin mathni wa thulatha wa ruba. Alhamdulillah, sai ya ce fatiris samawati, mahaliccin sammai da ƙasai. A wata aya kuma sai ke cewa badi'us samawati wal ardi, shi Allah shine makagin halittar sammai da ƙasai. Haka ba mazaunin sammai ba kenan, a makagin halittar sammai da ƙasai, badi'us samawati wal ardi wa idza qadi amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun.
Allah ya biya buƙata.
Amin. To wai ma ta yaya sama za ta ɗau Allah a halin ita saman da wanda yake cikinta da wanda yake samanta da wanda yake tsakaninta, shi Allah shi yake ɗauke da ita? Ai ita sama ba ita take ɗauke da Allah ba, shi Allah shi ne maɗaukin sammai. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa an taqa'a ala al-ardi illa bi idnihi.
La ilaha illallah.
Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Daka ƙarara yana cewa shi ba sama ce take ɗauke da shi ba, a shi shi ne ke ɗauke da sama.
An taqa ala al-ardi.
Wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi, shi yake ɗauke da saman, dan haka bata faɗo kan ƙasa ba.
Wane mutum?
La ilaha illallah.
Suratul Hajji 65.
Wane mutum?
Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi innahu kana haliman ghafura. Fadiru 41. Haƙiƙa Allah shine yake riƙe da sammai da ƙasai. Da haka ba su suke riƙe da Allah ba, shi yake riƙe da su sama. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya ce, ba abin da 'yan bid'a suke faɗa ba. Amin. To, mu komo, kar a ce ai ni nake ta kiɗana nake rawana, ni ne kaɗai. Ni nake jawo ayoyi nake fassara su iya san raina.
Ga abin da Iya abin da Allah
Nake jawo hadisai na fassara su iya san raina. To mu je wajen malaman.
Shaka.
Me suke cewa? Mu tafi wajen Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani. Yana cewa wallahu subhanahu wa ta'ala munazzahun anil hululi fil amakini. Cewa shi Allah tabaraka ta'ala abin tsarkakewa ne gabaran sauka cikin mahallai, gurare. Allah ba shi da guri. Abin tsarkakewa ne gabaran gurare baki ɗaya. Fa innahu subhanahu wa ta'ala, saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala kana qabla an yuhdisa al amakina, tun kan ya halicci gurin yana nan shi. Inda duk za ka yi masa guri, shi Allah ya riga yi gurin kuma shi halicci gurin, yana nan kuma kafin ya halicci gurin. To mu tafi wajen al'allama Jamaluddin Ibn al-Jauzi al-Hambali, wanda ya bar duniya hijira tana da 597. Yana cewa alhamdulillahi al-qadimi fala yuqalu mata kana.
La ilaha illallah.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah sarki marashin farko, wanda ba za a ce yaushe ya kasance ba, saboda ba shi da farko, don haka ba za ka iya cewa yaushe Allah ya samu ba. Ai wanda yake da farko shi kake neman ka san yaushe ya samu, to shi ko ba shi da farkon. Da ka yin tambaya a haƙƙinsa da cewa yaushe, babu yaushe a tare da shi, saboda babu farko a tare da shi.
Al'azimu fala yahwihi makanun, mai girman ma'ana, da haka ya fi ƙarfin wani muhalli ya ƙunshe shi. Wala sama, wala ƙasa, wala al'arshi, wala kursi, wala farshi, wala sara. Wata ala a wani wajen kuma yake cewa wata ala kamaluhu an ihadatil auhami. Kamalar Allah ta fi ƙarfin cafke-cafken tunaninmu ta kewaye da shi. Laisa bi jismin fa yushbihul ajsama, shi Allah ba jiki ba ne bare ya kama da sauran jukkuna. Wala bi mutajawwifin fa yahtaju ila sharabi, ba mai ciki ba ne fa yahtaju lisharabi wa ta'ami, bare ya buƙaci ci da sha. Ya zuba su a ina? Inda duk ka ji ci da sha akwai mazubi da za a zuba.
Lallai, lallai.
To shi ba shi da mazubin.
Haka fa.
Da aka ci da sha yayyaya da su.
Lallai, lallai.
Kuma a wani wajen yake faɗa, kada sabata inda ulama anna Allah ta'ala la yahwihi as-sama'u wal ardu wala tadmanuhu al-aqdaru. Abin da ya tabbata a wajen malaman musulunci baki ɗaya, in ji Shehu Abul Faraji ko Jamaluddini Ibn al-Jauzi al-Hanbali, ci gaba ɗayan malamai abin da ya tabbata a wajen su cewa Allah sama bata ƙunshi Allah ba, kamar da ƙasa bata ƙunshi Allah ba, kuma babu wani sashi, wani bigire da ya ƙunshi Allah tabaraka ta'ala. Muta wajen al'allama Ibn al-Arabi al-Maliki, wanda ya bar duniya hijira na da 543, shi kuma yana cewa inna Allah subhanahu munazzahun anil harakati wal intiqali. Shi Ubangiji abin tsarkakewa ne ga buran gusawa, baya gurgusawa Allah tabaraka ta'ala, baya curuwa daga nan zuwa can. Li'annahu la yahwihi makanun, saboda duk wanda zai gusa, ya matsa, ya gurgusa, to ai yana ƙunshe a cikin mahalli ne. To shi ko Allah babu wani mahalli da yake kunshe da shi, da haka ta yaya zai gurgusa? Naka ina zancen nuzuli da suke faɗa wai yanzu rabbuna, Allah yana saukowa a kullum ƙarshen dare daga sama zuwa sama'ud duniya. Wanda yake cikin mahalli ai shi ne yake iya gusawa, to Allah baya cikin mahalli bare ya gusa, ya hau ko ya sauka. Kama la yashtamilu alaihi zamanun, kamar da zamani bai ƙunshi Allah ba. Babu yau ga Allah, babu jiya, babu gobe, babu yanzu, babu in an jima, babu ɗazu, ba zamani ga Allah. Wala yashghalu juz'an, Ubangiji baya ruƙon wani sashi. Wala yadnu ila masafatin bi shay'in, baya kusata zuwa wani fage da wani miƙdari. Wala yaghibu an ilmi shay'un, babu wani abu da ya faku gabarin ilimin Allah. Ya kuma yi magana akan wannan aya da take cewa a amintum man fis sama an yakhsiba bikum al-arda fa idha hiya tamuru. Yake cewa man tawahhama, wanda ya wahamin cewa anna muqtada hadhihi al-ayati, cewa abin da wannan aya take hukuntawa, an yakuna Allahu fi dakhilis samawati, cewa Allah yana ƙunshi a cikin sammai, fa huwa jahilun.
Haka yake.
Duk wanda yake zaton Allah, wannan aya tana nufin cewa a amintum man fis sama'i, cewa Allah yana ƙunshi a cikin sama, ya ce to fa huwa jahilun, jahili ne, dallun, batacce ne, bil ittifaqi, a bisa ijma'in malam musulunci. Kuma yanda ya faɗa ɗin nan hakan ne, ijma'in nan da ya faɗa ijma'in ne. Wani abin da zai ba ku mamaki, ko da yake 'yan ashafa bai kamata su yi mamakin haka ba, hatta wajen su kansu masu da'awar jihar, amma an samu sai da Allah ya matsa su, an samu guraren da suka ƙaryata kansu da kansu, suka yi itirafi da wannan haƙiƙa.
Allah gafarta malam. Allah gafarta malam. Shikenan.
Zan sake jawo muku su.
To na'am.
To mu tafi wajen Hujjatul Islami.
Na'am, Gazali.
Shehu na Abu Hamidin Al-Ghazali, wanda ya bar duniya hijira na da 505. Wa annahu la yahullu fi shay'in.
Na'am.
Kuma dole musulmi ya ƙudurce cewa Ubangiji tabaraka ta'ala baya sauka a cikin wani abu, don haka ba shi da mahalli. Wala yahullu fihi shay'un, kuma ba abin da yake sauka a cikin Allah.
Ta'ala an ya hawiyahu makanu, Allah ya ɗaukaka, ya fi ƙarfin wani makani ya riƙe shi ko ya ƙunshe shi. Kama taƙaddasa, kamar da ya tsarkaka, an ya huddahu zamanu, wani zamani ya iyakance shi. Bal kana qabla an yakhluqa zamana wal makana, bari shi Allah tabaraka ta'ala akwai shi tun babu zamanin, babu mahallin. Ina abin da nace duka yana nan tun bai halarci zamanin ba, bai halarci kuma makanin ba.
Gurin Allah ga batu malam.
Tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al'ana ala ma kana alaihi, bal kana qabla an khalaqa az-zamana wal makana, ya kasance akwai Allah tun kafin ya halicci zamanin da kuma makanin. Huwa al'ana ala ma alaihi kana, kuma irin yanda Allah yake kafin ya halicci gurin, kafin ya halicci zamanin, haka Allah yake bayan ya halicci gurin, ya halicci zamanin. Matawajen al'allama Ibnu Hazmin al'andalusi Zahiriya, wanda ya bar duniya hijira na da 456, shi kuma yana faɗa wa annahu ta'ala la fi makanin, kuma dole musulmi ya ƙudurce cewa Allah tabaraka ta'ala ba shi a cikin wani guri, wala fi zamanin, kuma babu shi a cikin wani zamani. Bal huwa ta'ala khaliqul azminati wal amkinati. Abin da wajen musulmi ya ƙudurce cewa Allah ba mai sauka ne ko mai kasancewa a cikin mahalli ko a cikin zamani ba, a shi ne mahaliccin zamani da makani. Kala ta'ala, ya kawo aya ce Allah ya ce wa khalaqa kulla shay'in, Allah shine halicci komai daga ciki zamanin da kuma makanin. Faqaddarahu taqdira, ya iyakance duk abin da ya halicce shi, ya sa masa gwargwado. Haka duk wanda ba Allah ba yana da iyaka, yana da gwargwado. Shine ke cewa wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdiran, duk abin da Allah halicce shi ya sa masa iyaka. Shi kadai shine wanda ba shi da iyaka.
Allah biya buƙata.
Amin. Kuma ya sake cewa har wayo Allah yana cewa khalaqas samawati wal arda wama bainahuma, ya ce waz zaman wal makanu fahuma makhluqani, da zamanin da makanin dukkaninsu ba azaliye ba ne, ababan halitta ne. Kad kana ta'ala dunahuma, akwai Allah tun ba zamanin babu makanin. To har zuwa ƙarshen bayaninsa. To mu tafi wajen al-Imam Tahawi, wanda 'yan bid'a suke da awar sun yadda da aƙidarsa, kuma suna da awar cewa akan aƙidar Tahawi suke, har sharhohi sun yi mata. Amma sharhin, ina jin sharhin da suka yi wa aƙidar Tahawi, in ce ko sharhin Dubarudu ne, saboda in ba sharhin Dubarudu ba ya za a yi har kai sharhin al'aqidar Tahawiya amma ka kasa gano cewa baran-baran kuke da aqidar Tahawi ɗin. To ga abin da Tahawin yake faɗa a cikin aqidar tasa. Wata'ala anil hududi wal ghayati, shi Allah tabaraka ta'ala ya ɗaukaka, ya tsarkaka gabaran matuƙa, ba shi da guri.
Haka ne.
Ai duk wanda yake da guri yana da iyaka.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake da guri yana da matuƙa.
Haka ne.
To Allah ba shi da iyaka, ba shi da matuƙa. Wal arkani, ya kuma tsarkaka, ya ɗaukaka gabaran wato sassa, wal ada'i da gaɓoɓi, wal adawati da aloli, ƙafa, hannu, ido, kunne, baki. Ya ce Allah abin tsarkakewa ne gabaran wannan. Allah ba shi da su. Kusan ba hannu, ba ƙafafu gare shi.
Masaɓin dukan talikai banda
Ba shi da kunnuwa, ba shi da hannaye, ba shi da ƙafa, ba shi da ido, ba shi da kai, ba shi da ƙafa, ba shi da gaba. Subhanahu wa ta'ala. To wannan aqida yanda Amir Jashi ya faɗa gashi haka Tahawi yake faɗa. Ta'ala anil hududi wal ghayati amin wal arkani wal a'da'i.
Wal adawati shine a kullum nake gaya muku, ai rigiman mu da su, su suna cewa wani abu wai ahadithu sifati ko ayatu sifati, su jawo lima khalaqtu bi yadayya, su ce yana da hannu, su ce yau ku shafu an saƙin, su ce yana da maƙyangyama, yabqa wajhu rabbika, su ce yana da fuska. To ga shehun nasu, Shehu Dahawi, me yake cewa? Shi Dahawi cewa yake Ubangiji tabaraka ta'ala ta'ala anil hududi wal ghayati wal arkani wal a'dha'i wal adawati. Fuska udu ce, hannu udu ne, ƙafa udu ce, kuma hannu adatu ne, ƙafa adatu ce. To Dahawi ya ce Allah ba shi da gaba kuma ba shi da ala, shine adatu. Abin da sai da shi zaka iya yin tasarrufi, ka sa hannu ka ɗau abu, ka sa ƙafa ka yi tafiya, ala kenan. To mu ya kewaye da waɗannan, mu ya buƙatar zuwa ga waɗannan. Shi innama amruhu idza arada shay'an, ba da ala yake ba, da gaba yake ba, a an ya ƙula lahu kun fayakun. Da lima khalaqtu bi yadayya, harshen Larabci ne aka yi amfani da shi, salo ne na Larabci, amma Allah ba da hannu yake halitta ba, kamar da nasan Alƙur'ani ya faɗa, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Ba da hannu yake yin ƙirar ba. Lima khalaqtu bi yadayya, wato bawan da ni ne na halicci abina da kaina. Kama ai yanzu shi Bahaushe ai yana faɗar da hannun wani yayin, shi ma kuma yana cewa da kai ma, ni ne na da kaina. To shine yake cewa lima khalaqtu bi yadi, ni ne na halicce shi, ba wani ya halittar min shi ba. Kuma wannan tashrifi ne ga Sayyidina Adamu, amma a haƙiƙan lamari a dukkaninmu mu ma haka muke, yadda ya halicci Adamu mu ma haka ya halicce mu. Kuma daga cikin ma'anar da take ƙunshi a cikin lima khalaqtu bi yadayya, wato yana nufin wato ban halicce shi ta kan fitowa da shi ta kan uwa da uba ba. Adamu ba shi da uwa, ba shi da uba, sai mahalicci. Shi ne ce lima khalaqtu bi yadayya ko bi yadi. To.
Allah ya biya buƙata.
Amin. Amin. To wannan abin da Tahawi yake faɗa kenan. Kai ya ma fito ƙarar yake cewa la tahawihil jihatu sittu kasa'iril mubtada'ati. Shi Allah dukkan jihohi guda shida ba ɗaya daga cikinsu da ta ƙunshi Allah. Me jihohi guda shida? Sama, ƙasa, gaba, baya, dama, hauni, jiha shida kenan. To Dahawi yake cewa la tahawihil jihatu sittu, in yana sama ai jiha ta gama ƙunsarsa, yana da sama, yana da ƙasa, kuma wataƙila yana da dama, yana da hagu, kuma wataƙila ya zama yana da gaba, yana da baya. Tunda da yana da muhalli, duk wanda yake da muhalli yana da waɗannan jihohin. Babu wani mai riƙon guri face yana ƙunshe a cikin waɗannan jihohin guda shida. Kuma ka yi amfani da hankalinka ga in za ka iya sawwaro da wani abu wanda ba shi da gashi, yana da mahalli amma babu gaba babu baya gare shi, babu dama babu hauni gare shi, babu sama babu ƙasa gare shi, ba za ka iya samunsa ba. Mata wajen al'imamu Abu Hanifa Annoman, wanda ya bar duniya hijira na da 150. Shi kuma yake cewa ara'aita law qila aina Allahu ta'ala, ba ni labari, aka tambaye shi al-Imam Abu Hanifa, ba mu labari in wani mai tambaya ya tambaya ke cewa ina Allah yake, wace amsa za mu bashi? Faƙala al-Imam Abu Hanifa ya ce yuqalu lahu, sai a bashi amsa a ce da shi kana Allahu ta'ala wala makana, ai shi Allah akwai shi tun babu gurin, qabla an yakhluqa al-khalqa, tun kafin ya halicci halittu baki ɗaya, wa kana Allah ta'ala wa lam yakun ainun, kuma akwai Allah tun babu ina, wala khalqun wala khalqu kulli shay'in, kuma akwai Allah tun babu Halittar wani abu. Wa huwa khaliqu kulli shay'in, kuma Allah shine mahaliccin komai. Ce amsa duk wanda yake neman ya ji a ina Allah yake, ce to amsar sa kenan. Allah akwai shi tun ba ina din. Akwai Allah tun ba gurin. Kuma Allah shine mahaliccin ina din, kuma Allah shine mahaliccin gurin. Shine mahaliccin kowa, shine mahaliccin komai. Ce to amsar sa kenan. Mu tafi wajen maulal muminina Abul Hasani ko Abul Hasanaini, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Amin. Shi kuma yake cewa inna Allah ta'ala khalaqal arsha, Ubangiji ya halicci al'arshi izharan li qudratihi, saboda ya bayyanar da ƙudurarsa. Shine ya shimfiɗa wannan makekiyar masarauta wacce masarautar kursiyu ta ɓace a ciki, shi kuma kursiyu sammai da ƙasai masarautunsu suka ɓace a cikinsa. Ya ce me hikimar halitta al'arshi dai? Ya ce saboda ya gwada ikonsa, cikar ikonsa. Yau ko duniyan nan aka halitta, ai an gama gwada iko. Duniyan nan ita kaɗai ta isa ta nuna ƙudurar Allah. Bare duniya ba ta kai miƙidarin ƙwayar zarra ba. In akwai abin da ya fi ƙwayar zarra ƙanƙanta da tiriliyan, sextillion, quadrillion, in akwai wani abin da yake mafi ƙanƙanta da haka, duniya ba ta kai shi ba a cikin masarautar Allah tabaraka ta'ala. Amin. Ya ce la makanan li zatihi. Masanin masanan ya ce bai halarci al'arshi don ya zama mahalli ga zatinsa ba, amma ya halarci al'arshi don ya zama mabayyana ta ƙudurarsa, ya gwada ƙasaita. Wa ƙala aidan, har wa yau Sayyidina Ali yake faɗa, kad kana, Allah ya kasance samammi, wala makana, tun babu guri, wa huwa al'ana ala ma kana, kuma a yanzu da ya halicci gurin yana nan irin yadda yake tun kafin ya halicci gurin.
Shikenan. Alayhi salam.
Amin. Aka taɓa tambayarsa aka ce aina Allahu, shi Sayyidina Ali, wai a ina Allah yake ne? Sai ya ce innal ladhi ayyana al-aina la yuqalu lahu aina.
La ilaha illallah.
Ai sarkin da ya halicci ina, to ba a tambaya a kansa a ce shi ɗin yana ina. Wata ai ita inan shi ya halicce ta. Wani kuma ya tambaye shi ya ce kaifa Allah, ya ce to yaya Allah yake? Sai ya ba shi amsa ce innal ladhi kayyafa al-kaifa la yuqalu lahu kaifa. Ce ai duk wata ƙaƙa shi ya halicci ita wannan ƙaƙa, naka shi ya fi ƙarfin ai tambaya a kansa da ƙaƙa, saboda duk wata ƙaƙa shi ya ƙaƙantar da ita, duk wata ina shi ya inantar da ita. Amin. To na ce muku wannan ijma'i fa har su ɗin Allah ya matsa bakinsu fa, akwai guraren da fa sun yi amai da gaskiyar, sun yi tumbuɗi da haƙiƙar. To mu tafi wajen ɗan Taimiyya. Mu je wajen ɗan Taimiyya. Amin. At-tabsiru fi dini wa tamyizul firqatin najiyati anil firaqil halikina. A ba shi ba ne, na ɗan Taimiyya wannan nake nema. Yana nan a cikin risalarsa at-tadmuriyya.
Risalatu.
Ar-risalar tadmuriyya. Amsa da ya ba wasu mutane da yake da wasu masa tambaya a garin Tadmur. Gari ne a Suriya, Tadmur. To shine ar-risalar tadmuriyya. To a cikin ar-risalar tadmuriyya a shafi na 85 a nan yake cewa qauluhu, faɗin Allah tabaraka ta'ala, a amintum man fis sama an yakhsiba bikum al-arda fa idha hiya tamuru. Ku karkade kunnan ku ji me ɗan Taimiyya yake faɗa akan wannan aya. Man tawahhama anna muqtada hadhihi al-ayati an yakuna Allah fi dakhili samawati, wanda duk yayi wahami yayi shirin kitimar zaton cewa Wai abin da wannan aya take cewa a amintum man fi sama'i, cewa wai Allah ne a cikin sammai, ya ce fa huwa jahilun, ya ce jahili ne, dallun, batacce ne, bil ittifaqi, a bisa ijma'in malaman musulunci. Man tawahhama anna muqtada hadhihi al-ayati an yakuna Allah fi dakhil as-samawati fa huwa jahilun dallun bil ittifaqi. In jiwa in ji dan Taymiyya a ina? A risala at-Tadmuriyya, shafi nawa? 85. Amin. Mu tafi cikin Majmu'ul Fatawi, juz'i na 5, shafi na 106. Wa qad alima al-muslimuna anna kursiyahu subhanahu wa ta'ala wasi'a as-samawati wal arda. Ta ai da musulmi sun gama sanin cewa kursiyun Allah ya yalwaci sammai da ƙasa, ya haɗiye su. Wa annal kursiyya fil arshi, kuma al arshi musulmi duk sun san cewa shi kuma kursiyun fil arshi, a cikin al arshi, ka halaqatin mulqatin bi ardin falatin, kamar zobe ne da aka jefar da shi a cikin jeji. Wa annal arsha khalqun min makhluqatin lahi, kuma duk musulmi ya gama sanin cewa shi kuma al'arshin kansa wani abin halitta ne daga halittun Allah. La nisbata lahu ila qudratillahi, wanda babu misali in za a gwada shi da ƙudurar Allah, babu misali tsakanin ƙudurar Allah da girman al'arshi. Menene shi al'arshi? Ba komai yake ba a ƙudurar Allah tabaraka ta'ala, wa azamati, da girman Allah tabaraka ta'ala. To ku kasa kunne ku ji. Fa kayfa yutawahhamu ba'da hadha anna khalqan yahsuruhu wa yahwihi? Bayan duk Allah girmansa duk ya fi girman waɗannan halittu, duk ƙasƙantattu ne a girman Allah tabaraka ta'ala, ya za iya surantowa cewa wata halitta ta ƙunshi Allah, ta tattare Allah? Mu je wani wajen, yana cewa akharuna yarfuna alqawla bi anna Allah fi sama. Yace akwai daga musulmi masu kore cewa Allah yana sama. Wa maqsuduhum, abin da suke nufi da Allah baya sama, anna sama ala tahtawihi, cewa sama bata ƙunshi Allah ba, wala tahsuruhu, kuma bata iyakance Allah ba, wala tahmiluhu, kuma bata ɗauki Allah ba, wala tuqilluhu, kuma bata barinkinta da Allah ba. Wala raiba anna hadha ma'ana sahihun aidan, kuma babu makawa wannan ma'ana ka kudirce cewa Allah ba a sama yake ba, kuma ba sama bata ƙunshi Allah ba, kuma sama bata tsare Allah ba, kuma sama bata ɗau Allah ba. Yace babu makawa wannan ma'ana ce ingantacciya. Fa inna Allah la tahsuruhu makhluqatuhu, saboda Allah halittunsa ba su isa su kewaye da shi ba. Bal wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, wal kursiyu fil arshi ka halaqatin mulqatin bi ardin falatin. Makyali.
Na'am.
Awa 1 da minti nawa? Da minti 3? To. Bar ne maza maza. To mu tafi wajen jikan ɗan Abdul Wahhabi. Ya gaya mana shi ɗan Abdul Wahhabi mecece aƙidarsa. Akwai wani jikansa da ake kira Sulaimanu Ibnu Abdullahi Ibnu Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Hula ɗaya ce tsakaninsa da ɗan Abdul Wahhabi. Zai mana bayanin ya aƙidar kakansa take, mahaifin mahaifinsa. Ya ce fa huwa ta'ala, shi Allah tabaraka ta'ala, la tahulluhul hawadisu, fararru ba sa sauka a tare da shi, wala yahullu fi hadisin, kuma Allah ba sauka a cikin hadisi. Idan ya zama cikin sama bai sauka a cikin hadisi ba. Wala yanhasiru fi, kuma Allah baya takuruwa, baya takaituwa a cikin hadisi. To ku karkade kunnen ku kuji. Famani taqada, duk wanda ya kudirce, au qala, ko ya ce annallaha bi zatihi, cewa Allah tabaraka ta'ala da zatinsa, fi kulli makanin, yana ko ina, au fi makanin, ko yana wani waje, kamar ya ce sama ko ya ce al'arshi, Fa kafirun.
Ya Allah.
Yace kafiri ne.
Ya ƙara wuta.
Bal yajibul jazmu bi annahu ta'ala ba'inun min khalqihi, bari ya wajaba tilas musulmi ya kudircewa cewa Ubangiji tabaraka ta'ala wato ba a ɗamfare yake da halittunsa ba. Mustawin ala arshi, ya istiwa ya bisa al'arshinsa, min gairi takyifin, ba da sanin yayaye istiwa'in ba, wala tashbihim, ba kuma tare da kamantawa da irin yanda wani bawa zai istiwa'i akan wani abu ba, wala tamsilin, ba tare da kwatantawa ba. Fallahu ta'ala, a yanzu ne ba za ku ji gurungun ɗumar. Fallahu ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala, in ji jikan ɗan Abdulwahab yake cewa a ƙidar kakansa, fallahu ta'ala, Ubangiji tabaraka ta'ala, kana, akwai shi, wala makana, tun ba gurin, sun makhalaqal makana, sannan halicci gurin. Wa huwa ta'ala, kuma shi Allah tabaraka ta'ala a ƙidar ɗan Abdulwahabi, in ji jikansa, kama kana qabla khalqil makani, yana nan irin yanda yake kafin ya halicci guri, haka yake bayan ya halicci gurin. Mu taho shi madugun ita wahabiyar na Najeriya, shi Abubakar Gumi.
Shi wancan ba.
A amintun man fi samai.
Shi jikan ba faɗi marji'in nasa.
Marji'insa? Eh, shi dai jikan sunansa Suleimanu ɗan Abdullahi ɗan Muhammadu ɗan Abdul Wahabi. Kuma wannan bayani na ciro shi a wata risala tasa da ya kira ta At-Tawdihu an Tauhidil Khallaqi fi jawabi ahli Iraqi wa tazkirati ulil albabi fi tariqati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Sunan risalar kenan. Amin. To mu tafi wajen Malam Abubakar Gumi. Amintum man fis sama'i. Malam Gumi yake cewa hadhihi al-ayatu, ita wannan aya, ka ghairiha min al-ayatil mutashabihati, kamar sauran ire-irenta ne daga ayoyi mutashabihai. Mislu ar-rahmanu alal arshistawa, kamar ayar da take cewa ar-rahmanu alal arshistawa. Da haka a wajen Gumi, da amintum man fis sama'i da ar-rahmanu alal arshistawa, waɗannan mutashabihai ne. Fa inna na numinu biha kama waradat, za mu yadda da su akan cewa zancen Allah ne.
Iyakarta.
Ar-rahmanu alal arshistawa aya ce ta Alqur'ani. A amintum man fis sama aya ce ta Alqur'ani. Amma ma'atiqadina, tare da kudircewa mu, bi anna Allah ta'ala, cewa shi Allah tabaraka ta'ala, munazzahun, abin tsarkakewa ne, an kulle ma yushkilu, gabaran dukkan abin da yake rikitarwa.
Kawai.
A ce Allah yana cikin sama, ai abu ne rigima ce wannan.
Ya rikitar.
A ce Allah yana kan al'arshi, ai rigima ce wannan, abu ne mai rikitarwa. Ce to Allah abin tsarkakewa ne, duk wani abu da zai kawo rikici, ya ce Allah abin tsarkakewa ne gabaransa, an kulle ma yushkilu. Mimma, to ai ba a faɗa ba ma, ga ma inda aka yi ɓalo-ɓalo ɗin. Mimma ya ani tajsiman aw tashbihan, daga abin da yake nufin a zatin Allah a danganta wa Allah gangar jiki ko kuma a kamanta Allah da bayinsa. To duk abin da zai bayi zuwa ga cewa Allah jiki ne, to Allah ya tsarkaka gabaran wannan. Ko abin da zai bayu cewa Allah ya yi kama da bayinsa, to Allah abin tsarkakewa ne gabaran wannan. Amin. To ina ga sai dai na tsaya a nan ɗin ala tilas. Ai bai ai da saura.
Sai a tsayar da ƙasar da sai a ɗora.
Akwai saura.
Sabon.
Insha Allah shikenan sai zama tsarabar sauka. Ƙarashin bayanin sai zama tsarabar sauka in Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala.
Khairan insha Allah.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi.
بزل سؤالي يا طبيبي وهاكمي، أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما لا القيامة. آمين. الصلاة عباد الله.
A daidaita sahu.